Maganin rigakafi wani muhimmin ɓangare ne na rayuwarmu. Suna taimaka mana wajen yaƙar cututtuka da dama waɗanda ba za mu iya gani da idanuwanmu ba. Saboda haka, a yau a makon wayar da kan jama'a game da juriya ga maganin rigakafi, muna son yaɗa muhimmancin amfani da maganin rigakafi yadda ya kamata. Juriya ga magungunan kashe ƙwayoyin cuta, antimicrobial resistance, na barazana ga hana kamuwa da cututtuka da kuma magance su yadda ya kamata. Wannan yana faruwa ne idan ƙwayoyin cuta sun canza saboda sun kasance a cikin magungunan da ake amfani don kashe su. Sakamakon haka, magungunan sun daina yi musu aiki kuma cututtukan na ci gaba da zama a jikin mutum. Ƙwayoyin cuta da suka haɓaka juriya ga magungunan da ake amfani don kashe su ana kiransu da suna superbugs. Hanyoyin rigakafi: Kar ka yi amfani da magani ba tare da izinin likita ba, kuma kullum ka bi dokokin da likita ya baka kafin ka sha magani. Ka dinga tsaftace jikinka da muhallinka. Maganin rigakafi na daga cikin magungunan da ake amfani da su don kau da cuta da kuma hana kamuwa da ita. Don ƙarin bayani game da kiwon lafiya, ku yi liking, ku yi sharhi, sannan ku yi subscribe zuwa tashar mu ta Labaran Lafiya. Kula da lafiyarmu yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwarmu, saboda haka ya kamata mu nemi shawara daga masana kafin mu sha kowane irin magani.